Malam Abdul Jabbaru baya hannun gwamnatin jihar Kano. Kuma Injiniya Abba Kabir in ya ci gwamna ba alƙali ba ne. An gama yi wa Abdul Jabbar shari'a a jihar Kano wanda ba ta da influence, ita ce take da influence na gwamna. Abdul Jabbar ya yi appeal zuwa Court of Appeal. Court of Appeal tana tare da gwamnatin tarayya, ta gwamnatin tarayya ce. Ba wani gwamna da ya isa ya je Court of Appeal ya ce wani abu, sai dai shugaban ƙasa. To wannan propaganda tun ranar da suka sake ta muka yi dariya, muka ce wa mutanen Kano ba za su yarda da su ba. Mutanen Kano sun san mu, sun san halin mu, sun san me za mu aiwatar. Daman in ka san Bahaushe ya ce shure-shure baya hana mutuwa. Wannan sunana Malam Nura Ɗanja na Hadeja, mai magana da yawun ɗan takarar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf na uku. To, ka san an ce barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya sassarfa ba. Malam Abba Kabir Yusuf wanda ya mai training a rayuwa shine Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso 1992 shine mataimakin kakakin majalisar tarayya ta Najeriya wanda ake cewa House of Rep. Abba Kabir ne PA ɗinsa. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso 1994 ya zo an yi wata majalisa ta gyaran kundin tsarin Najeriya wanda aka mai kwaskwarima na 1999, inda ake zaɓen mutum biyar biyar daga kowace jiha. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ci zaɓe, ya je wannan majalisa, Abba ne PA ɗinsa. Na uku, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo ya tsaya takarar gwamna 1999, ya ci zaɓe, Abba ne PA ɗinsa. Shekara ta 2003 Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗi zaɓe, kuma aka yi mai minista na tsaro na Najeriya, Abba Kabir ne PA ɗinsa. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso tun daga shekara ta 2003 har zuwa shekara ta 2006 yana ministan nan. Shekara 2006 aka bashi ambasada na ƙasar Darfur da Somalia, Abba ne PA ɗinsa. Da aka dawo shekara ta 2011 aka yi dawo dawo, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya dawo, sai ya ɗauki Abba injiniya ya ce ka koya, ka koya, ka iya aiki, kai ne kwamishina na ayyuka da gidaje da sufuri a jihar Kano. Abba Kabir duk shi ne ya zazzana wannan gadoji da ka gani. Ba haka ba ne. Ai duk mulki da aka ce ma akwai wata aƙida a ƙasan wannan mulki, ita aƙida ta NNU ta NPRP ita ce aƙidar da aka kwankwaɗa mana domin a taimaki talaka. Abba Injiniya Abba Kabir in ya zo zai ɗora akan ayyuka da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Duk ciyar da yaran nan a makaranta, auren zawarawa, taimakon mutane, a bawa mai shayi empowerment, a bawa bakanikai empowerment, wannan za a yi. Sannan babban abu, wannan makarantun namu da ake zuwa ake yankewa ake siyarwa da attajirai, asibitocinmu ana yankewa, asibitin Nasara ana siyarwa da 'ya'yan 'yan lele, 'ya'yan gwamna, da abubuwa da suka faru a jihar Kano, shine Abba ba zai yi da shi ba. Abba harka ta ilimi zai zo ya ƙara jami'a. Sannan babban abu da zai shafi talaka da shi da Abba, mazaɓinmu 484 kowace za a yi mobile clinic, inda in mutum ba shi da lafiya kowace za ta haihu, mota ce za ta je har ƙofar gidanta, ambulance. Wannan mota ita za a sa ta a ciki kafin ma a zo asibiti. In za ta haihu akwai ungozoma a ciki, akwai likita a ciki, akwai masana lafiya. Duk wata rashin lafiya kafin a kawo ka asibiti sai an duba ka kawai, in aka zo gado za a ba ka kwanta, in ba na kwanciya ba ne kuma wannan mota ta mai da kai gida. Kuma za a sa lambobin waya na kowace mazaɓa 484 ɗin nan da muke da su, za a wanzar da wannan. Sannan na biyu, ɗan a daidaita sahu wanda ake cewa za a kore su, wanda ake cewa ba za su hau wani layi ba ko wani layi ake takura su, mun san wannan sana'a ta samo wa da fiye da mutum miliyan 1 aiki a jihar Kano, wanda in muka bari sana'an nan ta subuce za mu samu rashin tsaro a jihar Kano. Za mu inganta su, za mu gyara musu harkokinsu na tafiyar da kasuwancinsu, domin kasuwanci ne za a yi abu cikin sauƙi da salama. Kuma duk abin da ya shafi talaka a jihar Kano a lokacinmu, talaka ba zai ce wayyo Allah ba. Duk abin da ya shafi talaka mu ya shafa. Mu mun zo ne da mulki na NEPU, mulkin PRP, mulki na Malam Aminu Kano, wanda za a taimaki talaka. Sannan matan gida, sanda muka yi gwamnati daga 1999 har zuwa 2003, kowace ƙaramar hukuma guda 44 sai ta ba wa mata guda 100 jarin 10,000 10,000.
Kafin a je ga cin gwamnati, akwai abu da ake ganin a wannan karan sabon salon siyasa kuka zo da shi. An hangi wasu jagororin ku, ciki da waɗanda suka yi takara, na zagayawa suna korafin ba ma son wani a matsayin shugaban da zai kula da kaza, ba ma son wani a matsayin shugaban da zai zama kaza. Anya al'umma ba za su ce wani abun kuka gano na alamar wani abu ba?
A'a, mu na gaya ma tarihinmu, duk inda muka ga za a cakin talaka, wannan a nan muke faɗa. Duk inda muka ga dukiyar talaka za ta salwanta, a nan muke faɗa. Duk inda muka ga ɗan talaka an hana shi ya je makaranta, a nan muke rigima. Duk inda aka hana talaka ko shi ko matarsa zai samu enough magani, isasshen magani a asibiti, nan muke rigima. Mu rigimar mu kan kacau kaf kashi 100 akan akwaci ɗan talaka daga hannun azzaluman mutanen nan, akan ɗan talaka ya zama mutum. Yau a jihar Kano, abin alfahari, yau za a ce wadda take soya awara tana tuka jirgin sama. ‘Yar talaka irina, ‘ya'yan Malam Shehu irinmu, yau gashi tana hawa jirgi, mace ta keta nan ta keta nan da jirgi. Ilimi ya wanzu. Yanzu zan baka misali, lokacin mu a da sanda muke gwamnati, kullum a abbatuwa sai an yanka saniya guda 700, shanu 700, amma a yanzu da ƙyar ake yanka 75. Ka san na gaya ma cewa ni almajirin tarihi ne, kuma a gurin mahaifina ne ɗauki wannan karatun. An mana jan kunne kan mi ƙarya, kan mi shari. Mu kazanmu ba za ta haihu ba, ba za ta yi kwai ba sai da zakara. Yanzu da ana yanka raƙuma 550 a abbatuwa ta nan jihar Kano, yanzu da ƙyar ake yanka 55. Rago ana yanka 2,880 duk ranar duniya, yanzu da ƙyar ake yanka ɗari
To a wancan lokacin gwamnati ce take siya ko take tallafi?
Lokacin gwamnati tana yin aiki na jama'a, za a zo a bada kwangila wanda za a yi aiki, za a sai kaya a gurin local contractor, mai shago, mai siminti, mai yashi, mai katako, mai kusa. Arziki ya wanzarta, domin mu ba ma cin kuɗin albashin ma'aikacin gwamnati, ba ma yanka. Kuma duk 25 ga wata a jihar Kano muna ba wa ma'aikacin gwamnati. Yanzu kai co kaga a ce yau ma'aikaci a tarihin jihar Kano tun daga 1967 a wannan karnin, a ce ma'aikacin gwamnati da ya sadaukar da rayuwarsa bai san albashinsa ba. Yau in ka gama aiki shekara 35 ba za a baka gratuity ba, fanco sai an yanka. Mu a lokacin mu abin da ya sa arziki ya wanzarta, arziki ya kewaye ko ina, duk ma'aikata da kowa da kowa muna ba su hakkinsu.
To me shirin jam'iyyar NNPP a zaɓen gwamna da za a gara a wannan Asabar mai kama?
To, kamar wancan sati 3 da ya wuce ko sati 2 da rabi, yanda mutane ban ba su ko naira ɗaya ba suka fito suka kaɗa mana ƙuri'a a jihar Kano, amma ga wasu can suna ɗiban taliya a tamfa suna kai musu. To abin da muka gaya mutane, mu tsatsan Aminu Kano ne, mu ‘ya'yan talakawa ne. Duk mutumin da ya kama taliya ko kuɗi da daddare ko shinkafa ko atamfa, ka karɓa. In ka je filin zaɓe ka zaɓi NNPP mai kayan marmari. Haka muka yi huɗu ba kuma haka ta faru. Ba mu ba da ko agent, ba mu ba shi ko naira ɗaya ba, haka aka kare akwati. To wannan satin muna da kira ga al'ummar jihar Kano wanda suka waye tun 1950, wanda suka rungumi NEPU, suka kwankwaɗi yanci. Ba Kano baya jin tsoro. Shi isa muke sanarwa ranar Asabar ba ma neman rigima a jihar Kano, muna so a yi zaɓe lafiya, a tashi lafiya. Mata ku fito ku yi zaɓe kamar yadda kuka fito, samari su fito su yi zaɓe. Dalilin da suka yi zaɓen mu, sun san in Allah ya sa muka kafa gwamnati suna da makoma. Me makomarsu? Za a kai 'ya'yansu makaranta, matansu za su haihu a asibiti kyauta, 'yan kasuwa za su samu ciniki saboda za mu zo mu biya ma'aikata 25 ga wata, kuma ba ma'aikacin da za mu cire mai albashi. 'Yan gratuity, 'yan fansho, za mu ba da gratuity kamar yadda muka bayar. Shi isa talakawan jihar Kano suke ƙaunar mu. To, ka san shi ɗan NPC ɗan NPN, abin da ya yi zan baka tarihi. 1979 a nan jihar Kano suna yawo a jirgin sama, suna raba motoci, suna raba Kawasaki, suna raba shinkafa da kekuna, suna yada propaganda. Wannan ma tarihi ne maimaita kansa, wannan ma kaɗan suka faɗa. Abin da suke faɗa na ɗaya, Malam Abdul Jabbaru baya hannun gwamnatin jihar Kano, kuma Injiniya Abba Kabir in ya ci gwamna ba alƙali ba ne.
An gama yi wa Abdul Jabari shari'a a jihar Kano wanda ba ta da influence, ita ce take da influence na gwamna. Abdul Jabari ya yi appeal zuwa Court of Appeal. Court of Appeal tana tare da gwamnatin tarayya, ta gwamnatin tarayya ce. Ba wani gwamna da ya isa ya je Court of Appeal ya ce wani abu, sai dai shugaban ƙasa. To wannan propaganda, tun ranar da suka sake ta muka yi dariya, muka ce wa mutanen Kano ba za su yarda da su ba. Mutanen Kano sun san mu, sun san halin mu, sun san me za mu aiwatar. Daman in ka san Bahaushe ya ce shure-shure baya hana mutuwa. Wannan abubuwa ne sun hango ƙarƙar za su faɗi zaɓe, kuma ikirarin da suke yi su za su kwaci zaɓe ne. Ya mutum da yake da nasara kuma zai kwaci zaɓe? To ai wancan tarihi ne wanda tun a tarihin jihar Kano ba a taɓa tarihi irin wannan ba. Zan baka misali. Wannan zaɓe sai da Injiniya Abba Kabir da Comrade suka ba wa gwamna Malam Audu Ganduje tazarar ƙuri'a 118,000. Da aka zo a collation center, ashe shugaban jama'iyyar mu ba mu yake wa aiki ba, sai da aka soke akwatuna 126. Wannan soke akwati 126, sai da Injiniya Abba Kabir yawa Malam Audu Ganduje mai girma tazarar ƙuri'a 26,680. Shine aka samu aka karya tarihi na jihar Kano, inda aka gwamna a gama yana ɗaukan kankare, aka ga gwamna yana yin kwalta da daddare, aka ga gwamna da daddare yana rijiyoyi 90. Wannan tarihi ne da ba a taɓa yin shi a jihar Kano ba. Yanzu kuma saboda wannan abu da aka yi mana, aka ce inconclusive, muka tafi muka yi sallah alƙunutu, muka roƙi Allah ya saka mana, sai Allah ya kawo mana mutanen da suka kawo wannan tarzomar, mutanen da ɗan takarar gwamna mai girma Malam Nasiru Gawuna da kuma mataimakin shi Silanga a Murtala Sule Garo, sai ga su kuma za mu kayar yanzu. Da sun je sun tada tarzoma, an yayyaga abubuwa na sakamakon zaɓe, har 'yan sanda suka shigo suka riƙe su. Amma yanzu mun roƙi Allah, waɗannan da suka yi mana abin nan, Ubangiji ka dawo mana mai musu kayan da muka yi wa mai gidansu. To yanzu kayan fa ya wuce wannan, domin talakawan jihar Kano tun shekara 4, 2019, talakan jihar Kano yake Allah Allah wannan lokaci ya zo, kuma ga Allah ya kawo shi. Nagode.